Al'umman Sayyidina Rasulullahi. Wannan sirrin na saba kawo shi, na kawo shi a baya ma, al'umma sun yi min addu'a da fatan alkhairi sosai. Wayansu suna ɗaukan sirrin wasa, wayansu sun ɗauka da gaske, kuma wayanda suka ɗauka da gasken da wayanda suka ɗauka da wasan duk kowanne ya ga biyan buƙatansa. Akwai wanda yake ce mun wai yana da budurwa amma sai yana jin kunyanta, baya so ya yi mata magana. Akwai wayansu suna cewa sun fi son su ga yana son yarinya kuma ya mata addu'an da in ta zo za ta neme shi, ko kuma ta zo ta neme shi, ko kuma ta zo har inda yake ta neme shi, ko kuma in ya zo inda take cikin ta ke rawa da shi, ma'ana ta neme shi kuma ta ba shi haɗin kai. To babu sirrin da ya haura irin wannan sirrin kamar wannan sirrin. Babu sirrin da za a ga natijansa cikin sauƙi kamar wannan. Kamar yadda na taɓa baku sirrin nan kwanaki, na ce kakan samu wannan garin, wannan abin da ake kira bayan tumfafiya, ana kiran shi ɓawon tumfafiya, ga shi nan kamar haka. Eh, zan ɗaura muku hoton shi. Bayan tumfafiya in ka je za ga yana ɓamɓarewa yana zama gari. To akan zo ranar Lahadi a same shi a daka sa. In an daka shi, akan samu turaren 'yar sarki a barbaɗa cikinsa. In za ka kwanta bacci, ka kira sunan wannan yarinya, ka tabbatar lokacin ta yi bacci, ka kira sunanta, ka ce Allah, na yi niyyan mallakan wance ko kuma na yi niyyan addu'a akan wance, Allah ka tayar mata da hankali a gare ni. Ka sa mata sona da ƙaunana ko da ta sani ko da bata sani ba, ka tabbatar kuma ta san kan ko ta taɓa ganin ka. Dalilin wanda Allah da mala'iku suke mai salati, za ta ganka a mafarki daga ranar da ka fara aikin. Za ta yi ido biyu da kai a mafarki, gashi kun zo kuna soyayya har kun yi aure, har gashi kun samu ƙaruwa. Za ta tashi da soyayyarka da ƙaunarka da kuma samun mazauni da masauki a cikin ranta. Dalilin wanda Allah da mala'iku suke wa salati, za ka gode ma Allah, za ka gode mana. Wannan sirrin yana tashi daga kan ranar da ka fara, za ka yi kwana 7 a jere. Yarinya za ta iya zuwa har inda take, inda kake ta neme ka. In kuma bata zo inda kake ba, in kai ka je inda take za ta iya ma magana. Ko kuma tana ma kawaici, tana ma kawaici, in ta gaji fa za ta ma magana. In kuma kaga ta fara baka haɗin kai, ɗan uwa, kar ka cutar da ita ko ka wahalar da ita. Ka mata magana. Ka nemi abin da kake buƙata na magana, soyayya, na ƙulla alaƙa da soyayya. A yi haɗuwa cikin Allah, a yi rayuwa cikin Allah, Allah ya tabbatar da wannan alkhairin. Mun ba ku sirrin saboda manzon Allah. Bayan tumfafiya, ma'ana sassaƙenta, a same shi a zuba a cikin turaren 'yar sarki, a shafa da kiran sunanta. In ka dangwalo turaren a nan, za ka shafa, ka shafo sa tun daga nan, sai ka shafo sa har kan hancinka, tun daga goshinka har kan hancinka, da niyyan Allah ya mallaka ma wanci, ya jefa ma sanka da soyayyanka a zuciyanta. Ka sake dangwalowa da izinin Ubangiji, ka sake shafo shi daga nan zuwa nan, ka kai cross kenan da shi a goshinka. Albarkan wanda Allah da mala'iku suke wa salati, Allah zai sa ta tashi da soyayyarka. Za ta yi mafarkinka a bacci, gashi ka zo kun haɗu da ita kuna hira kuna soyayya, gashi har kun yi aure kuma gashi kun samu ƙaruwa. Yarinya za ta tashi da makauniyan soyayya a gare ka, ko babba ko ƙarama ko wace ce, in kai wannan sirrin zai tashi a kanta. Sai dai in baka haɗa daidai ba. Kar ku manta turaren 'yar sarki, wancan karan da yawa wa'in sun sayi turaren da ba shi ba. Sai bayan sun saya sun aikata ba su ga daidai ba, suka kira ni suke min complaining. Na ce musu wani turare suka siya, suka nuna min turaren da suka siya, na ce ba shi ba ne. Don ba su turaren da za su siya, na haɗa su ma da waɗanda za su siya a wajensu. Kar ku manta turaren 'yar sarki, zan ɗaura muku hoton shi. Mun ba ku sirrin saboda manzon Allah.